Ta tabbata Hadiza Gabon ba ta ba wa Ummi Nuhu miliyan 5 ba. Shagari ya yi wa Ummi Nuhu nasiha. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa ta tabbata wannan shahararriyar ɗan Kannywood ɗin nan, wato Hadiza Gabon, ba ta ba wa Ummi Nuhu miliyan 5 ba. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, wanda fa ya bayyana a yau da safe, sannan kuma a cikin ujila, inda muka hango wannan shahararrun 'yan Kannywood ɗin nan guda biyu, wato Ummi Nuhu da kuma Hadiza Gabon, inda Hadiza Gabon fa ta fara magana akan cewar ta ji raɗe raɗin cewar fa ana ta magana akan cewar ta ba wa fa Ummi Nuhu miliyan 5. To akan hakan ne dai ta fito ta yi magana, inda take cewa ga ta ga Ummi Nuhu, Ummi Nuhu ta fayyace musu cewar shin ta bata ko bata bata ba. To akan hakan ne dai inda suka yi wannan faifan bidiyo. Masu sauraron mu, ba zan ji cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, za ku ga na yi bidiyo wanda misali ban saba ba. Na farko tukuna ina so in yi godiya ga mutane waɗanda suka kalli program ɗinmu, interview ɗina da Ummi. Sannan kuma ina so in gaya wa mutane cewa ga Ummi a zaune, ban ni a matsayina na Hadiza ban ba wa Ummi miliyan 5 ba. Sannan saboda na ga yana ta yawo a social media an ce Hadiza Gabon ta ba wa Ummi Nuhu miliyan 5. Ba haka ba, kuma gashi nan tana tare da ni za ta yi bayani. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, gaskiya Hadiza bata bani miliyan 5 ba. Bata bani miliyan 5 ba, amma ta bani miliyan 1000 ma. Abin da sa na ce ta bani miliyan 1000 because ta bani dama. Ta bani daman da na cire abubuwa da yawa a cikin zuciyana da zai dame ni ko da yake damuna. Kin gane, na sharing ɗin shi da ku mutane a duniya, kuma kuka goya min baya, kuka yi supporting ɗina. To shi kaɗai ma arziki ne. Ba ma Hadiza kaɗai ba, akwai mutane da yawa a cikin Kannywood da aka ce Rarara ya bani miliyan kaza, Naziru Ahmed ya bani miliyan kaza, ya bani mota, Ali Nuhu ya bani wancan, wancan ta bani, a'a. Duka wannan ba gaskiya ba ne, amma akwai mutane da yawa a cikin Kannywood, most especially yara mata na yanzu. Na gode. Ina so in gaya muku cewa na gode sosai. Ya mun daɗi, at least someone is there for me. Kuma musamman mutanen duniya waɗanda ban san su ba. Da irin comment ɗin da nake gani, Hadiza, yana sa ni ina jin wani irin daɗi a zuciya.
Na zuciya.
Saboda kuma mutane da yawa sun kira ni waya wanda ba zan iya ɗauka ba saboda wayan ya yi yawa.
Ya yawa.
Ya, na ɗauka wannan kafin gama waya ɗaya
wani ya shiga.
Waya 20 suna shigowa. It's too much for me. Ba wai a ba zan ɗauka ba ko ba na son ɗauka ba ko kuma a'a ba na appreciating abin da mutane suka yi min, no. Abin da mutane suka yi min yanzu, wallahi Hadiza, inda zauna ban ma san waye Ummi ba. Sai yanzu wallahi, kin gane? Saboda ƙaunar kai, ƙaunar it was amazing irin kin gane? Ce kai, Ummi ne haka? Ashe ma haka nake da masoya na koma gefe na ɓoye. Kin gane? To ina laifi? Na fito, ni fa na fito. Ko da kika kira ni interview da farko, wallahi ban yi niyyar zuwa ba. Kin san ba date ɗin da aka kira ni na zo ba. Ban yi niyyar zuwa ba.
Sai washe gari, I think, bayan kwana.
Yauwa, ban yi niyyar zuwa kwata-kwata, ban yi niyyar zuwa ba. Amma ina kwance wani zuciya ya ce min kai.
Ki je.
Saboda ni a wannan lokacin I don't want to show my face. Saboda gudun surutu. Ina ɓoyewa, wani zubin za a kira ni. Ina Kaduna. Kira ina wani ya ce, da ban ce kina Kaduna, ya ce wallahi jiya na tafi amma. Wallahi ina nan. To amma wannan interview ɗin sai ya bani dama. Kin gane? Na ce bari in yi facing fear ɗina. Is there anything wrong with that?
No.
Good.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Shagari ya yi wa Ummi Nuhu nasiha. Bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, sannan kuma riƙaƙƙen ɗan TikTok wato Shagari Shagi ya fito ya yi wa Ummi Nuhu nasiha, inda kowa dai ya sani fa Shagari shi in ya tashi yin bidiyo, bidiyon sa kai tsaye yake yi zuwa ga mutum, baya yin ɓoye-ɓoye, sannan kuma baya yin wani abu wanda za a ce fa na munafurci ne. To fa Shagari ya biyo ta kan Ummi Nuhu, inda fa ya fara da cewa dama yanzu rayuwar nan dole sai mutum yana yi yana duba bayansa, inda fa ya fito a farera sannan fa bayyana cewar fa shi fa dama bidiyon nan don Ummi Nuhu ya yi shi, inda yake magana akan cewa dama yanzu wannan izina ne ga duk wata yarinya da take jinta a Kannywood, sannan kuma take jin kanta ita ta cewar ta kai. To gashi nan rayuwa da ta mayar da Ummi Nuhu, in tashe ne babu wanda ya kai Ummi Nuhu, in suna ne babu wanda ya kai Ummi Nuhu. To gashi nan yanda Allah ya dawo da ita. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kin san idan aka ce an samu mai magani, to masu irin ciwon kala kala sun dinga fitowa kenan Ummi. Tun duniya na kwance. Tun duniya na kwance sai da sa naira 150,000 a jaka, 200,000 a cikin jaka. Kin san naira 150,000 ai da Ummi ba ƙaramin kuɗi ba ne. Haka da ta sa a jaka mu gangiyawo. Tun ana Awwal Sabo. Tun ana Awwal Sabo a Gwammaja. Sarauniya. Aka zo kuma HRB Tarauni. Aka tashi aka zo Dukku. Unguwar su marigayya, Ubangiji Allah ya mata redar Allah na mare gafara marigayya, Ubangiji Allah ya ji kanki a Dukku. Aka zo aka koma kuma Kantsi hoto da ɗan marke, duk inda yan fim suka tara bin su. Duk inda yan fim suka tara bin su ba fim take yi ba, da motar ta gantsare yani ne mai riƙe jaka. Haka sai mu karaɗe duk inda yar fim take, ita kawar ya kawar yan fim ne, ba ta da kawasi yar fim. Duk inda wani production yake, kin tana mu da quality. Quality fa Shamlat, duk inda ake Shamlat haka za mu je Shamlat da yamma gidan rawa. Muna cikin Shamlat haka da yamma, ban babarin Shamlat din na Ummi sai ƙarfe 6. Duk inda yan fim suke tana tattare da su. Sai mu kashe naira 30,000, 50,000 lokacin duniya na kwance. Haka muke ciye-ciye mu mu ga kaiwa da komowan mu duniya ko da mota da gwalagwalai, ba irin abin da bata da shi. Tun ana jan bulu. Yan mata jan bulu, ita ce shugaba a cikin yan mata jan bulu. Haka muke kaiwa muke koma wurin mu, dukiya ko ba sarki sai Allah, gwalagwalai da sarƙoƙi. Ummi, in baki labari. A'a, ina ya Allah babu ya Allah, shekaran jiya sai ga waya. Gararau gararau gararau, ce waye mai kiran waya haka da mangarba sakaliya? Na ɗauki waya aka ce Shagari, na ce na am da sassanyen murya. Ni wallahi ina ce wata ce ma wanda na santa. Shagari ba gane ni bace, wallahi ban gane ki ba, wace ce? Ta ce wance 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 wance, yar unguwar su wance. Kana watsa da wannan lamba ne? Nace ina watsa da wannan lamba. A'a, ne seven ɗin lamba, nace wata. Salam. Ta ce da gari salamu alaikum, ni ma ce alaikum salamu, sai ga hoto. A'a, in buɗe an ga hoto sai na ga hoton mata haka jagwab. Baki ya zazzago inda kika san yar burkutu, ido ya kwakwabo. To ni abba katse muku labari in da muku baya, tun ana wannan kaiwa da ko manya wace ya wace a cikin birnin Kano, nace to bayan Allah ni fa zan koma Jos. Na zo muku ziyara, na yi shekara ɗaya, na koma Jos, zan koma gida. Na koma gida sai ga hoto, wai a ce in ga miki bayan na tafi na koma Jos din, ita ce shaye-shayen wiwi, ita ce shaye-shayen balalin, ita ce shaye-shayen roci, ba abin da ba ta sha, sai ta yi man kasta ke kwanciyar ta ɗaki. Ƴan samarin da suke ɗaukar ta baki ɗaya kullum in suka kira da su sai su same ta a bugi. Kullum in suka kira da sai su same ta a maki. Na ce hoton wane ne wannan? Ta ce ai wance wance aminiyar ga abin da ya same ta bayan ka bar Jos, ai ba ka bar Kano ka dawo Jos. Shaye-shaye take kamar menene, ga baki ɗaya komai ya kurkuce mata. Ta sai da sarƙan gwal. Ta sai da akwatunanta, ta ce Shagari hatta filin ta mallaka a Mariri, ta ce wallahi tallahi Ummi ta sai da filin nan na Mariri. Ta sayar ga baki ɗaya, ta zuba shaye-shaye, ta ragwabe abun duniya duk ya ƙare, sai ta koma gida. Ta koma gida ce ga makarantar matan aure. Ta shiga makarantar matan aure, kowa ta shiga sai mata haka, to ya ga yar maye. Ta ce suka kore ta al'amari da suka kore ta da dabara, ta dawo gida. Yanzu in ba ku labari, har jangul jangul take yawo.
Jangul jangul ɗin 'yan shaye-shaye, ta sha fara ta sha sholi, ga baki al'amarin duniya duk ya ƙare. Ubangiji ya Allah ka mana tsari. Ummi Yabanya, Allah ya fishe ki fari, Allah sa gama duniya lafiya. To ke ba taimako za a nema miki ba. Tun da ya musanci kuma ko ba da banza ba, ai na ci arzikin ki, sai dai in kawo TikTok san ku ya miki addu'a. Wanda suka gane ki a 'yan matan fitness su ma sa ki addu'a dan kin fi ƙarfin taimako tukunna. Wannan sai an sauke miki Alƙur'ani mai girma. An sauke miki Alƙur'ani mai girma, an sa ki addu'a, in taimako ne sai a taimaka miki. Wallahi tallahi je ban ji daɗi ba. To in mata a zo a ta zage zage ana ta ɗure ɗuren ashar, to manya manyan kuma kenan ga su inda suka ƙare. Motocin ta biyu a zamanin duniya na kwanci gwal tun ana Saudiya har aka dawo Dubai take ɗaura shi. In matan TikTok, ku yi ƙasa, ku yi ƙasa ga iyayenku nan, kun ga so mutan ƙwarewa. Ubangiji ya sa mu dace. Ummi, na ji baƙin cikin wannan abu kai.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Hadiza Gabon fa bata ba wa Ummi Nuhu miliyan 5 ba, inda kowa dai ya sani akwai wata jita-jita da take ta yawo a social media, musamman ma TikTok, inda mutane suka yi ta fitowa suke ta magana akan cewar Hadiza Gabon ta ba wa Ummi Nuhu miliyan 5. To akan hakan ne dai yau fa Ummi Nuhu da kuma Hadiza Gabon suka fito suka yi wani bidiyo na ujila, inda fa suka bayyana cewar fa ita Hadiza Gabon fa bata ba wa Ummi Nuhu miliyan 5 ba. Sannan fa ake ta magana akan cewar akwai wanda ana zargin Naziru Sarkin Waƙa ne nan ma ya ba da kyautar mota, to shi ma fa Naziru Sarkin Waƙa shi ma fa Ummi Nuhu ta ce bai bayar ba. Sannan a ƙarar dai magana akan cewar dai ita ma dai Hadiza Gabon ɗin dai fa bata bayar ba. Don haka yanzu mutane an cire ku daga ruɗani, sai ku daina tunanin cewar an bata ko ba a bata ba. Sannan kun ji cewa Shagari ya yi wa Ummi Nuhu nasiha bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, ya fito ya yi wa wannan tsohuwar 'yar Kannywood ɗin nan, wato Ummi Nuhu, nasiha, inda kowa dai ya sani a taƙaice Ummi Nuhu ta shiga wani hali. To akan hakan ne shi ma dai Shagari Shagi ya fito ya mata nasiha, inda ya ja mata kunne da sannan kuma ya ja wa 'yan baya kunne da su daina fa abubuwan nan da suke. Gashi nan dai rayuwa yadda ta mayar da Ummi Nuhu. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.